Wallahi azaban Allah ba mai iya ɗaukanta. Wallahi ba mai iya ɗaukanta. Kuma kamun Allah, Allah kama ka, wallahi baka kubucewa. Wallahi wallahi.
Murya ce da muka saba ji muke shauƙin jinta a koda yaushe. Murya ce da muka kewarta. Murya ce da muke cikin zulumin rashinta. Muryar Al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, maɗaukin tutar tauhidi domin ɗaga kalmar La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya jarraba al'umma darasa Al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Sai dai karantarwarsa tana nan a raye, al'umma na ci gaba da kwankwada daga ilimin da ya bari tare da amfanuwa da da'awarsa dare da rana. Sheikh Saifullahi As-Sudani ya yi tsokaci game da wani mafarki da ya yi da Al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya shiga aljanna. Ya ga Imam ɗin cikin shiga mai kyau, a yanayi mafi kyau, jikinsa ya yi kyau, sannan ya yi huɗuba ta tsawon lokaci. Malam ya yi rantsuwa domin tabbatar da wannan mafarki nasa. Ko da a ce Sheikh Saifullahi As-Sudani bai rantse ba, ni zan gaskata shi, kasancewar abokina ne, ina da masaniya game da shi, na san halayensa. Mun yi karatu aji ɗaya shekaru da yawa da suka gabata. Mutum ne da yake faɗin abin da ya sani, baya kirkira, baya kwaskwarima a zance. Don haka muna masa shaida ta gaskiya akan wannan mafarki na gaskiya da ya yi.
Na rantse ma da wanda ibusan numfashi ne mafarki da shi. Wannan ramar da ka gani wallahi ya dawo bulbul. A aljannan ma wallahi cewa aka yi shige gaba. A mafarkin da ne wallahi. Me yayi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kanka ka san wannan dai aya ce ta Allah. Kana kallon abu kamar sauro ka bushe shi, amma sai kafiya akan gaskiya da cijewa akan da'awar gaske. Yanzu in kai aka yi ma barazana shikenan ka tafi, ko ba haka ba ne ba? Daina za ka yi. Allah kar ka sa mana tsoron matsorata mu ma. Kai iyayenka wallahi sai mun ce lam yalid wa lam yulad, kuma iyyaka na abudin nan akan ta muke so mu mutu. Ka je ka duba dan Allah wannan Dr. Idris daga gan shi haka a rame babu kiba zai iya tara wa kansa wannan al'ummar da ya mutu dan Allah. To amma aya ce ta Allah, a daren da aka faɗa ya mutu hanyar gidansa ba masa tsinki, ƙarfe 2 dare. Ka duba ƙarfe 10 dot ran juma'a ne, kamata in irinmu ne sirrin suwan za ta a bari sai an yi me sallar juma'a domin a tara me a tara mutane. Amma ƙarfe 10 dot aka ce a tada sahu, ya kaga jama'ar? Ni wallahi zaton da nake wa Allah ma hadda mala'iku aka turo. Allah dan a lokacin ni addu'ar da ne da aka ce ya mutu aka ga yan ƙarfe 1 da wani abu na dare, cewa ne ya Allah ka turo mala'iku ai sallar da su. Ka je ka duba wannan ɗan adam ɗin da izo wajen nan, kai ka san ba mutumin banza ba ne. Ɗan bid'a dan Allah ya zo, ba munna suka yi ya mutu ba. Annabi ice idan masoya sunna 40 suka yi ma sallah aljannati. Akwai ɗan bid'a a nan? Dan Allah kaga ɗan bid'a? Duk jajirtattu ne akan sunna, tsayayyu akan sunna. Su ba munna suka yi ta yi ba, wani har munna ike yi akan ya mutu. To mu jira naku, shi wannan mun gani. Ko da kun cika, ai ba Ahlus sunna ne suka cika ba, shi kuma annabi Ahlus sunna ici. Ko ba haka ba ne ba? So da haka kayi ƙoƙari duk yadda za ka yi a rayuwa ka rukunkumu tauhidi, ka rukunkumu manzan Allah. An gane da kansa ike cewa da ni makiyin Allah ne, ba na son manzan Allah, da tuni ya fata-fata da ni. Amma Allah da ya aramar dama, dan Allah da ya mutu ya kaje yadda iyaka na abu da ta tashi. Kai ka taɓa jin tashenta kamar haka? Yaron da bai san me iyaka na abu ba ma sai dai a ce ai mai faɗa iyaka na abudin nan makiyin manzan Allah. Ka ji fa ƙarya. Ka ce mai iyaka na abudu kuma ka ce mai makiyin manzan Allah. Tufka da me? Warwara. Malamai, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Babu wani gata a rayuwarka da zai huce biyayya da Allah da ƙaunar manzan Allah. Akan daidai fa, ba a waƙa ba. An gane, malam ice.
To ai dama haka lamarin wanda ya raya tauhidi yake, kuma ina da yaƙini duk wanda ya raya akan tauhidi ya mutu akan tauhidi ba shi da wata makoma sai aljannar firdausi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin ahalin tauhidi, azurta mu da yin aiki da shi dare da rana tare da da'awa zuwa gare shi, ya sa a amfana da mu. Hakika Dr. Idris Abdulaziz Bauchi an ga abubuwa manya-manya game da shi. Wasu abubuwan mutane da yawa sun gaskata, akwai abubuwa da yawa da wasu suke nema su musanta. Daga cikin abubuwan da aka gaskata shine yabo na gaskiya da ya samu, akasin irin kiyayyar da maƙiyansa suka kwari suka dasa masa a zakatan mutane. An zaci cewa idan dakta ya mutu mutane za su yi murna, watakila a cika gari a zagaye a ce maƙiyin annabi ya rasu. Sai kawai aka ji gari ya ɗauka ko ina masoyin manzon Allah ya rasu, malami na gari ya rasu. Wasu suka riƙa kuka, yayin da wasu ma suka riƙa barin bidiyoyin da suke a kai suna da akan sunna. Sai gashi wasu suna yawo a cikin gari suna raya kalmar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, suna jaddada ta a cikin harsunan su. Game da mafarki da shi, ni kaina na yi mafarki da dakta. Wannan mafarki da na yi, wani ya zo zai mutu, an ce ce la ilaha illallah, ya ki cikawa da la ilaha illallah. In an ce ce la ilaha illallah sai ya ki faɗa. Ƙarshe aka ce wannan shine wanda yake izgilanci, yake haɗa bidiyon izgilanci ga Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Sai na ga an ɗauki ransa, yayi wani irin ihu, yayi wata irin ƙara mai ban tsoro. Ni ma na farka a fargice, na riƙa ainihin karkarwa. Na ba da wannan labari, wasu suna ɗaukar abin da wasa, amma ni na san na yi wannan mafarkin tabbataccen abu ne, ban kaga ba, ban ƙirƙira ba. Allah muke roƙo da ya ji kan Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya gafarta masa. Sau nawa kake rena mutum amma mai girma ne a wajen Allah? Sau nawa kuke saɓani da mutum kake kallon sa a makaskanci amma maɗaukaki ne a wajen Allah? Matsalan mutane shine yi wa mutum hukunci da zahirin abin da ya bayyana a gare shi ɗaya a na kuskure, tare da watsi da alkhairansa da yawa. Haka zalika yi wa mutum hukunci da wani zahiri ba tare da la'akari da cewa ta iwana da wani baɗi mai kyau tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Me yasa Sheikh Abdullahi Mai Kano ya ce in kana tare da ni dai shigar da kai aljanna ko baka sallah? Me yasa? Ƙarya ne. Wallahi ƙarya yake yi. Bai samu wannan ba. Ko manzon Allah bai taɓa ce ni zan shigar da kai aljanna ko baka sallah ba. Ƙarya yake yi. In kuma akwai hadisin a kawo da manzon Allah ya ce cewa zai shigar da wani ko baya sallah, kawo don mu gane abin da ka faɗa. Kai ko da ma manzon Allah ma ya faɗa kama a ma kamanta shi da wannan ma. Ai manzon Allah ana masa wayi. Shi ana masa wayi ne wannan? Kai shi sahabi ne ma? Contemporary namu ne fa. A zamani ɗaya muka yi da shi. Contemporary namu ne. To shine mai to. Wallahi shigarwa aljanna, shigarwa wuta da ceto hakkin Allah ne. Duk wanda kaga yayi haka izini ya samu. Kai tashin kiyama ya fi ƙarfin tunanin dan adam ma. A tara tun mutum na farko zuwa na ƙarshe biliyoyi nawa suka wuce su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake, kai ka san inda ma yake, kai ka san ma inda yake, kai ma ka san ma inda yake. Maƙaryata. Yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko America, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda. Kai ka san da ka samu ubanka ma. Me Allah ya ce? Me Allah ya ce? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Allah ce in tashin kiyama ta zo, kowa damuwan gabansa ta ishe shi, bai tuna kowa. Kai manzo Allah ya ce akwai wurare kaman guda uku huɗu, wallahi baka tuna kowa sai ka tsallaka. Sai ka tsallaka. Kaga wajen suradi, wallahi ko ubanka ba za ka tuna shi ba, ba tuna malami ka sai kaga ka tsallaka. Kaga wajen awon aiki, kaga wajen awon aiki mizani, wallahi baka tuna kowa. Wajen raba takardu, wallahi ba za ka tuna kowa ba. Wallahi ba za ka tuna kowa ba. Kawai nafsi nafsi nafsi. Ranar ne ba ake zuwa wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba, kowa ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ne zai zo ya faɗi ta sujjada, ta sujjada, sannan Allah ya ce daga kanka. Manzo Allah ce a ranar ne ma za a gaya mun irin abin da zan faɗa ma tukuna abin cece ni yanzu ban sani ba ma, saboda girman wannan ranar. Sai ranar za a ce masa faɗi kaza a baka, a bashi satan amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi yan dariƙa kun cuci mutane, kun yaudare su, kun yaudare su, kun ki gaya musu gaskiya, kun halakar da su. Suna kyautan abin da ba su da shi, suna kyautan abin da ba su da shi. Babu aya, babu hadisi, tatsuniyoyin banza, kun halakar da mutane. An zo an yi magana kuma kuna ta zage zage. A'udhu billahi. Wallahi kaga da yan ɗariƙun suke fushi akan shehunansu, kamar yadda na faɗa, wallahi ba sa akan Allah, wallahi ba sa akan Allah. Amma su dubi Umar radiyallahu anhu, wallahi ta kai ma Umar in aka yi wani wargi nan zai zara takobi kawai shi zai sare kai, sai manzo Allah ya hana shi. Wallahi in ba dan manzo Allah yana hana Umar ba, da Umar ya ɗauki kan mutane da yawa. Akwai wata rana da aka zo Ana yi wa manzo Allah irin physical question, tambaya ta ta'annaci, silly question. Wannan yazo tambayi manzo Allah, ina babana yake, yau me naci, yau me naci. Har aka bata manzo Allah yana cewa tambayo ni, ku tambaye ni dai, ku tambaye ni dai, ransa ya ɓaci. Umar kawai sai miƙe ce wallahi duk wanda ya sake manzo Allah wannan galatsi wallahi dan ɗauke kansa yayi kan mutane takobi. Manzo Allah ce dawo ka zauna. Shi fa Umar fa in kaga yayi fushi an taɓa manzon Allah ne. Amma yau waɗannan an taɓa shehunan su ne suke haukacewa, suke haukacewa. Kuma shehunan su yi magana da ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, wajen mu ja baki mun shiru saboda za ku yi mana kasafi, saboda ku mana sharri, saboda za ku ce mu shegu ne, sai mun shiru. Wallahi muka shiru sai Allah ya tambaye mu, kuma Allah sai Allah ya saukar mana da musiba. Allah sai Allah ya saukar mana musiba. Gara ma wannan karamar musiba ta zagin mu daure ta tafi. Wallahi mu daure ma wannan musiba ta cin mutuncin yafi. Wallahi azaban Allah ba mu iya daukanta. Wallahi ba mu iya daukanta. Kuma kamun Allah, Allah kama ka wallahi baka kubucewa. Wallahi wallahi. Ka ce wa mutum ko bai sallah kai ɗin nan ka bashi aljanna. Wannan wani rudi ne. Wani yaudara ne. Manzo Allah bai ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat wa man tarakaha faqad kafara. Imam manzo Allah ce tsaka bambancin mu da musulmi da kafiri sallah, wanda bai sallah kafiri ne, kafiri kuma bai shiga aljanna. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce duk abin da suka yi kafirai da a watsar da shi ne, Allah ba ma da kalle shi ba, wuta za su tafi. Amma yau ka ci kai ka ce da ka bashi aljanna, kai ka ce da ka bashi aljanna. Wani ba ta Qur'ani ba ne ko ba ta Qur'ani ba ne? Sallan nan fa ita ce aka ɗauki manzon Allah daga Makka da daddare aka kai shi Baitul Maqdisi, ya Isra'i, ya sake yin Iraji, ya je sama da mala'ika Jibrilu. Duk inda suka kwankwasa a yi tambaya wane ne, ya ce Muhammadu ne. Da kai da waye? Mala'ika ne. Da kai da waye? Da Muhammadu ne. Manzo an aiko shi ne, an aiko a buɗe haka fa aka je sama ta can. Ya dinga kaiwa da kawo tsakanin wajen Musa da Allah. Sallan nan aka rage ta har aka kawo kafirai su ma suka karyata. Kuma yau akan ta ne wani wai baya yin ta ma da ka shigar da shi aljanna. Wanda farko bayan tauhidi a lahira abin da fara hisabi sallah ma tukunna. Bayan tauhidi sallah. Sallan ka in ta tsira komai ana tsammanin ai maka gafara. To amma yau ce ko baka sallah da ka bashi, ji Abdullahi mai Kano. Kuma kan wannan ne in ka ce abin da ya faɗa ƙarya ne, a samu sai in iska zo suna zagin ka, ko ba su ba ne? Sun makance, sun kurmunce saboda bid'a ta makantar da su, ta kurmantar da su, an ɓata musu aqida da ƙarya. Wallahi lokaci yayi, ku gudu ku koma wurin Allah. Fafirru ila Allah. Wallahi ku koma wurin Allah. Eh, koma wurin Allah.